Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga Ondo. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jiya ya yanke hukuncin ba da belin shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu da aka tsare. Ya ce Kanu, wanda a halin yanzu yake shari'a, ana ba shi duk wata dama a ƙarƙashin doka domin ya tabbatar da duk wasu abubuwan da ba su dace ba da aka faɗa akan Najeriya a lokacin da yake Birtaniya. A cewar wata sanarwa da bashi shawara na musamman kan harkokin yada labarai Femi Adesina ya fitar, shugaban ya bayyana hakan ne a wata ganawa da ya yi da Firayim Ministan ƙasar Birtaniya wato Boris Johnson a gefen taron ƙasashen Commonwealth karo na 26 a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. Dangane da batun cewa ba a ba da Kanu damar ganin lauyoyinsa ba a asirce ba, shugaban ya ce an baiwa 'yan arewan da aka tsare da shi duk wata dama a ƙarƙashin doka domin tabbatar da duk wasu abubuwan da ba su dace ba da ya faɗa akan Najeriya a lokacin da yake Birtaniya. A jiya ne aka tasa ƙeyar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa wato Ike Ekweremadu da matarsa Beatrice a hannun 'yan sanda ƙasar Birtaniya bayan an gurfanar da su a gaban kotun majistare ta Uxbridge bisa zargin haɗa bakin wajen sauƙaƙa tafiye-tafiye wani mutum domin girbin gaɓoɓi. Rundunar 'yan sandan Birtaniya a cikin wata sanarwa da ta tabbatar da kama ma'auratan ta ce an gurfanar da mutane biyu a gaban kotu biyo bayan binciken da ƙwararrun 'yan sanda suka gudanar. An tsare wani yaro kuma ana aiki kafaɗa da kafaɗa da abokan hulɗa kan ci gaba da ba da tallafi yayin da ake ci gaba da shari'ar aikata laifuka a yanzu ba za a yi ƙarin bayanai ba. Sanarwar ta ƙara da cewa Beatrice Nwanneka Ekweremadu mai shekaru 55 na Najeriya ana tuhumarta da haɗa baki don shirya amsa balaguron wani mutum da nufin yin amfani da shi wata tsarin sassan jiki. Dukkansu ana tsare su a gidan yari kuma za a bayyana su a gaban kotun majistare ta Uxbridge. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Gwamnatin tarayya da masana da masu gudanar da harkokin man fetur na gudanar da binciken yin yiwuwar samun iskar gas a jihar Enugu, musamman a kusa da jam'iyyar Caritas, biyo bayan gobarar da ta tashi kimanin makonni 3 daga wata tankar iskar gas a cibiyar. Har ila yau, gwamnatin ta sanar da cewa ta fara gudanar da binciken kan ma'adanan ruwa a faɗin ƙasar, yayin da jami'an hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya, wata hukumar gwamnatin tarayya, ta bayyana cewa ba zato ba tsammanin gobarar da ta tashi daga ma'adanar iskar gas a Caritas ta tsaya da kanta. Ya kuma bayyana cewa sauran jihohin Najeriya ma'ana kan binciken ma'adanan man fetur, inda ya kara da cewa gwamnatin tarayya na yin hakan ne ta hannun hukumar da hukumomin haɗin gwiwa da kuma ƙwararru. Majalisar Wakilai ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan kuɗaɗen da aka tura wa asusun kula da muhalli da kuma fitar da su daga asusun a tsakanin shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2022 bisa zargin karkatar da kuɗaɗen da waɗanda suka ci gajiyar kuɗaɗen suka yi. Musamman ma majalisar ta umarci kwamitin kan asusun muhalli da ya bincika jimillar kuɗaɗe da aka tattara na tilas a cikin asusun muhalli daga shekara ta 2010 zuwa watan Maris shekara ta 2022. Ya kara da cewa kwamitin ya kamata ya kimanta yadda aka fitar da asusun muhalli daidai da samar da ayyukan tsarin mulki na shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2010 zuwa watan Maris shekara ta 2022. Kwamitin zai kuma bincika amfani da asusun muhalli ta hanyar amfani da sassan gwamnati da hukumomin daga shekara ta 2010 zuwa watan Maris shekara ta 2022 tare da kafa laifuffuka domin tabbatar da waɗannan hujjoji. Majalisar ta buƙaci kwamitin da ya gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'a tare da dukkan manyan masu ruwa da tsaki kan yadda ake amfani da asusun kula da muhalli yadda ya kamata tare da bayar da rahoto cikin makonni 6 don ci gaba da aiwatar da dokar. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Manazartan sun ce sanarwar da Koriya ta Arewa ta fitar na iya yin nuni da shirin tura makaman kare dangi a fagen. Shugaban Koriya ta Arewa wato Kim Jong ya ba da umarnin ƙarfafa ƙarfin tsaro ƙasar a wani muhimmin taro inda ya maye jami'an soji suka amince da wani shiri na muhimmin ga sojojin da ke kan gaba.
Kim ya jagoranci babban taron kwamitin soja na tsakiya na takwas, inda manyan jami'an ajiya sun amince da wani muhimmin batu na samar da lamunin soji don ƙara ƙarfafa matakan yaƙi da ƙasar. A cewar kamfanin dillalancin labarai na Koriya ta Tsakiya, rahoton ya yi kaɗan game da batun Koriya ta Arewa na sake fasalin shirye-shiryenta na yaƙin. Yana mai cewa jami'an a wani taro sun yanke shawarar ƙarfafa ayyukan sassan gaba na ƙasar tare da tsarin aikin soja mai mahimmanci. KCNA ba ta yi ƙarin haske ba kan shirin aiwatar da shirin ba, amma masu sharhi sun ce ƙasar na iya shirin jibge makaman ƙara dangi akan Koriya ta Kudu akan iyakarta da ke fama da tashin hankali. Hong mai babban jami'an cibiyar haɗin kai ta Koriya ta Kudu da ke birnin Seoul ya ce Koriya ta Arewa tana amfani da kalmar ana yaƙin waje yin isti'ara da ƙarfinta na nukiliya, kuma ya ce sakamakon taron na iya nufin Pyongyang ta ƙara yin amfani da dabarar makaman nukiliya saboda tsarin aikinsa. Zaɓuka a Wakefield da Tiverton da Honiton sun kasance na farko tun bayan da Firayim Ministan ya tsallake rijiya da baya a ƙuri'ar amincewa da aka kaɗa a wannan watan. Jam'iyyar Conservative ta Birtaniya ta sha kaye a zaɓukan 'yan majalisar dokokin ƙasar guda biyu a cikin asarar da ta yi wa jagorancin Firayim Ministan ƙasar Bori wato Johnson da ke fama da rikici tare da yin murabus ɗin shugaban jam'iyyar. Zaɓen da aka gudanar a jiya a mazaɓar Wakefield ta Yamma da Yorkshire da Tiverton da Honiton na kudu maso yamma sun kasance na farko tun bayan da Johnson ya tsallake rijiya da baya a wata ƙuri'ar amincewa da aka kada a wannan watan, inda kashi 41 na abokan aikinsa na majalisar suka kada ƙuri'un tsige shi. Asarar ta nuna cewa kawancin zaɓen Johnson da aka taro a zaɓen ƙasa na shekara ta 2019 na iya taɓarɓarewa yayin da ake ƙara samun tashe-tashen hankula a tsakanin masu ra'ayi mazan jiya waɗanda tuni suka damu da rashin gaskiya, amma Johnson baya zama ƙaddarar zaɓe. Johnson ya fuskanci matsananciyar matsin lamba kan yayi murabus bayan an ci tararsa saboda ƙarya ƙa'idoji kulle-kullen COVID-19 bayan binciken 'yan sanda kan tarurruka a ofishinsa na Downing Street. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Masu ruwa da tsaki sun koka kan yadda D'Tigress shekara ta 2022 ta FIBA gasar ƙwallon kwando ta mata, sakamakon matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na dage aramcin shekaru 2 da aka yi wa wasan ƙwallon kwando na ƙasa da ƙasa. Hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya dai ta sha fama da rikice-rikicen shugabanci a tsawon shekarun, inda wasu kwamitoci guda biyu masu waceceniya da juna suka ikirarin shugabannin hukumar. Bayan matakin da gwamnati ta ɗauka, hukumar wasanni ta duniya FIBA ta kori D'Tigress, wacce ta lashe kofin Afirka sau biyar a gasar cin kofin ƙwallon kwandon mata ta shekara ta 2022 a Australia. D'Tigress, 'yar wasan ƙwallon kwando ta mata, ta fi samun nasara a Afirka cikin shekaru 20 da suka gabata. Ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a watan Satumba a Australia bayan da ta doke Faransa da Mali a rukuni B na gasar cin kofin ƙwallon kwando na mata ta FIBA ta shekara ta 2022 a Belgrade, Serbia. Hukumar ta FIBA ta yanke hukuncin ne bayan tattaunawa da hukumar ƙwallon kwando ta Najeriya kan yadda za a soke matakin da gwamnati ta ɗauka ya ci tura. Shirye-shiryen Wimbledon na Serena Williams ya gamu da cikas bayan abokin karawarsa Ons Jabeur ya fice daga gasar Eastbourne saboda rauni a gwiwarsa a jiya. Williams ta koma wasan tennis a Eastbourne bayan wata 12 da ta tafi hutu, inda ta buga wasanni biyu na farko tun bayan da ta fice daga gasar Wimbledon ta bara tana kuka saboda rauni a kafa. Jabeur ɗan shekaru 10 ɗan gasar Amurka da Tunisia ya tsallake zuwa zagaye dab da na kusa da na ƙarshe a Eastbourne bayan da ta samu nasara akan Maria Buzuka da Sara Sorribes Tormo a zagaye 16 na ƙarshe da Shuko Aoyama da Shaoxing a wasan kusa da na ƙarshe. Amma raunin Jabeur ya hana Serena damar ci gaba da wasanta na kotun ciyarwa gabanin fara gasar Wimbledon ranar Litinin. Kafin Williams ta ba da sanarwa dawowa da cin mataki a makon da ya gabata, an yi ta yada jita-jita na yin murabus na tsawon watanni da dama. Williams ta lashe kambinta na bakwai kuma na bayan-bayan nan a gasar Wimbledon guda bakwai a shekara ta 2016. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasar shugaban.
Lissafin Tinubu zai
Alaikum, barkanmu da sake.